Saboda Allah ya rubuta a kofan aljanna anta haramun alal dayyus, anti haramun alal dayyus. Ke wannan aljannan Allah ya haramta ta ga dukkan mutumin da ya zama bayi da kishi iyalansa. Hakan ka san baka da kishin iyalanka, to kai da aljanna kun yi ban kwana. Ma'ana kishin matarka ibada ne, addini ne, wajibi ne. Yawwa, dole ne kai kishin matarka, da wa take mu'amala, da wa take magana. In waya take, in ka ji muryar namiji ne, ke da wa kike magana, ka san da waye. In za ta je kasuwa, ka yi mata limiting time da za ta yi ta dawo. In mai ruwa ne zai kawo ruwa, ka san wasu lokuta ne. Kar ka yadda a dinga zuwa ana shigi da fice gidanka, maza na shigi da fice. To wasu rashin kishinsu ya kai matakin da hatta rashin ruwa za a yi, matansu su za su dinga fita da baho suna yawo, suna cakuɗeɗeniya da maza, suna ɗiban ruwa. Haka ake yi, suna cakuɗeɗeniya da maza, shi kuma yana zaune, matarsa za ta wuce da daro, ta wuce duk maza, ta ɗibi ruwa, ta yi ta wa 'ya'yansa wanka, ta dafa masa abinci, ta yi mishi wanki. Wannan kaga in zaka sa marasa kishi, to zaka sa shi a number one shi ma. Da barin zuwa kasuwa anyhow. In matarka za ta je kasuwa, to sai ya zama na kai tsarin da na farko kar ta tafi ta kadai. Yawwa. A nemo wata muharrama ko muharrami, abokiyar rakiya ko abokin rakiya, su je tare su dawo tare. An bayanci abin da kyau? To amma yanzu rashin kishi ya kai matakin da za a ga mutum ne da matarsa, amma ga baligai sun zo sun zauna a ɗakinsa, kuma shi baya nan, ana ta hira. Ai wannan abokansa ne, a'a wannan yaron gida ne, baligi kuma ba muharramanta ba kuma a ɗakinka. Wai a'a an zo ana kallon TV. Wannan duk maguzanci ne, ba musulunci ba ne. Ƙanin miji ma haka. A to yanzu akwai wata doka a musulunci, yanzu ka ce za ka ɗabbaka shi, rigima za ka yi ta yi da family ɗinka. Kaga ƙanin matarka ba yi da shamaki da gidanka, kana nan ko baka nan, in ya shigo ko zai shigo kai tsaye. Amma ƙaninka a sai kana nan, sai ka ba shi wa izini. Uwa ɗaya uba ɗaya ba. Amma ƙanin matarka shi kuma ba yi da wa, bai da shamaki da gidan. Nana Aisha ne tana zaune, sai ga ƙaninta wanda suka sha nono da ita. Kawai sai ya zo ya kama ta ziyara, sai ta ce kai dakata sai manzo Allah ya zo. Sai ta aika aka gaya manzo Allah cewa ga wani wani ya zo, a bar shi ya shiga. Sai annabi ce to ai kanin ki ne, ko bana nan yana da dama ya shiga gidanki, saboda kun sha nono da ya ba zai iya auren ki ba har abada. To amma yanzu kanin miji, wani abin ma da faduwan girma har da yayan miji a gidan wa matan kanin ko kuma a gidan matan yayansa, ana kallon TV har ma ya baccin rana a gidan. Wallahi wannan maguzanci ne, ba musulunci ba ne. Duk yana cikin jerin rashin kishin, duk yana cikin layin rashin kishi. Ko ka ban matanka ta je banki, ta je banki layi, ka je da kanka duk abin da za a mata kai ka shiga kai layi. Baranta ta je banki ba tare da lalura ba, haka kawai ta tafi, shi ma duk rashin kishi ne. A ƙwarai, eh ƙwarai, duk rashin kishi ne. Rashin ma binciken al'amura, ya take waya, ya da wa take waya, shi ma duk rashin kishi ne. Waye suke mu'amala, duk rashin kishi ne. To wannan farashin kishin da ya shiga cikin mu, da ya cika saboda me? A'a, matan da ya ba su da value a idan kuma ba mu san me ake cewa aure ba. In ka san me ake cewa aure, a haba yana ruwa ka ɗebo mata komai, in yana da alaka da maza ne kai ka je kai. Kun bayan abin da kyau? Wani lokaci ma za a ga mace da goyo ne a bayanta, kuma ga katon bawo a kanta ta fita zuwa ɗebo ruwa ko ta je cefa ne. Kai ne fa aka ce ka je kai cefa nan, ba ita ba. Kai ne za ka je kai komai kai mata. Ita kai so ake ta zauna ta ci bulus. Yawwa, shine ibada. Amma gashi to yau fa da dama mata sun zama mazinata ne saboda sakewa mazajensu.
Sakewa mazajensu. A ai ba wata matsala ba ce, ai kaza kaza kaza. Har ma wani ya shigo gida ya kalli matarsa ya ce, kaya hajiya kin yi kyau fa yau wallahi, a gaban mijin fa. Ya ce Allah haka ne, kai Allah wadan naka ya lalace. Ya kalla ya ce wallahi haka ne, yana dariya yana haka. Kaga ya zama gabo tari kenan ko wawa kenan. Wani ya ce matarka ta yi kyau, ai akwai bala'i wallahi, ko ba ka ba? Ya aka ka gane ta yi kyau? Da Aisha ta ce idan na fito layi ina wucewa, duk inda na ga maza sai in jawo mayafina sai in rufe fuskata, in mun wuce sai in sake mayafina. Haka ake, saboda ƙoƙarin wa kiyaye mutunci. Ka gane mata suna kama kansu ne idan sun san kai mutum ne mai matuƙar kishinsu. To za ga duk tana taka tsantsan, tana tsoron ta yi abubuwa da yawa. Ka gane sai ta dinga ganin kamar za ka gano ta. So amma idan ka sake ta haka, to simple as ABCD, wata gaba aka samu ko shikenan, saboda su dama suna da wa raunin tunani. Wala da dama matan aure yau da suke zina sun samu dama haka ne saboda sake wanda wa mazajensu suka musu sai abubuwan da suka ga dama da maza a waje. Shikenan. Gaskiya sai mun gyara wannan abin, Allah ya kiyaye. Eh, kuma in kana da gida, duk baligi kai ya shiga gidanka sai da izininka. In baka nan kar ya shiga. Idan mace kamar matarka, doka duk wanda ba muharraminta ba in ya zo gidanka to ta kira ka a waya cewa wane ya zo. In ka ba da dama ya shiga, ya shiga, bai da kamar yadda Nana Aisha ta aika. To ita ma haka doka za ka yi a gidanka cewa ba kowa in ya zo gidan za ka buɗe, za ta buɗe ƙofa ya shiga ba. Ba kowa ba ne. Ba ganin mata saboda kishin da su suke yi, sai ga tana kishinka amma ita kai baka kishinta. Kofin da kake shan ruwa ba ta yadda wani ya sha ruwa ciki ba. Butan da kake alwala ba ta yadda wani ya alwala da shi ba. Ko kun lura? Shimfiɗan da kake zama ba ta yadda wani ya zauna a shimfiɗan ba. Akwai matan da suke da wannan tsarin, amma ba duka ba. Akwai wasu matan da ba ruwansu kawai, ba su bambanta ba, amma macen da ta san kiman mijinta take ƙoƙarin ganin ta mutunta mijinta, bambanta matsayin mijinta da wanda ba mijinta ba. Kofi na shan ruwa in ka sha a wato ainihin namijinta ta dinga bala'i kenan. Buta, har cokali ma, wannan cokalin namiji na da a wannan namiji ne, namiji ne kake taba wannan ma kwanan nashi ne, kana taba wannan, wannan ma nashi ne, kana taba wannan ma nashi ne. To kai daga nan sai ka koyi karatu cewa to kai ma yanzu ba kowane abubuwa ba ne kake yadda ya zamanto cewa ya ratsa tsakanin matanka da wani wanda ba muharramanta ba. Allah ya ba mu dama. Wa huwa allazi ya'lamu bil fahisha fi ahlihi wa yaskut wa la yughar. Shine mutumin da ya san matarsa tana da alfasha amma ya shiru baya kishi. Ya san matarsa tana abubuwa kala kala amma ya shiru ko bai magana. Kar ka yarda da wannan. Yi ƙoƙari kuma ka riƙe gidanka da kyau, domin daga cikin abin da ke buɗe wannan ƙofa akwai sakin gidan hannun mata. In ka ji an ce mace ta fi ƙarfin namiji to ta riƙe gida ne, wato tana yin abubuwa da yawa kenan. Kar ka yarda da wannan. Kuma ga su da gorin bala'i, in ta maka sai ta ma gori. Wannan ɗabi'an su ne. Kar ka yarda. Allah Allah ka yarda. Ha, in ta ba wani abu na alheri to in ka tashi ka dinka mata, ba ta yi ta ba gori ba daga ba. Ko kuwa? A suna da gori. Warada an aidan anna man wada yadahu ala mar'atin. Ya taho a wani hadisi cewa duk wanda ya dora hannunsa kan mace, la tahillu lahu, matar da ba tasa ba, bi shahawatin, da sha'awa. Ku gane bambanci dawa da sha'awa. Amma kamar likita ya halatta ya taba jikin matar da ba tasa ba don nema mata lafiya. Ko kuma mai ruƙuya shi ma haka. Amma duk wanda ba lalura ba ne baya halatta ka taba jikin da ba taka ba. Amma malamai sun yi fatawar cewa kamar likita shi bai da shamaki gaba da jikin mace don nema mata lafiya. An fahimta? Haka nan mai ruƙuya ko mai ruƙuyan ma shi ma da ƙa'idoji ake magana. Dan shi yana da bambanci da likita. Dan shi mai ba dalili ba ne mai ruƙuya yana ruƙuya ya riƙe hannun mace, ba dalilin da zai sa kai haka, babu shi. Ba daidai ba ne ko mai ruƙuya ya ruƙuya ba muharraman wannan matan a wajen. Dole akwai ko mijinta ko ƴan uwanta ko suna wajen.
Amma sai ga wasu suna ruƙiya malam gaba ɗaya sun kama jikin mace sun dadime. A wannan ɗan iska ne kawai, wannan ba mai ruƙiya, ɗan iska ne kawai. Kun fahimci abin da kyau? Ba daidai ba ne ka kama jikin mace wanda ba muharraman ka ba. Da haka in za a yi shi a dinga kiyayewa. Iyakan abin da ake so ka yi shi ne kama nan kanta ko? Shi ma a jikin hijabinta, ba wai a jikinta haka ba. To wannan kaɗai ake yi, amma sauran abin da ya shafi jiki ba ruwanka. In ta fara juye-juye to a nemo da ba akwai wasu a kusa muharramanta ne, su za su riƙe ta ba kai ba. Amma ka zo ga yadda ake ruƙiya a yau, shirme kawai ake yi. Eh? A wanda ba magani yake neman mata ba. Haka ake neman magani? Ai muharramai za a zo da shi. Kannanta, in suna da kanne maza, idan ta yadda za su zo tana juyi ɗin nan, to kannanta maza su riƙe ta, kai kuma sai kai ta zuba ayoyi. Ka gane? Idan kuma babu ne, to sai kuma yan uwanta mata su zo, in abin ya fi ƙarfin su tunda kai ne namiji, to shine zaka iya riƙe ta nan. Kaga wannan ba da sha'awa ba ne, wannan ana maganan ta hanyar nema mata lafiya. Haka shi ma likitan da yake wannan, wanda zai operation ko zai allura ko zai duba lafiyan jikinta ko wani abu, wannan bai da matsala game da wannan, sai dai in aka samu mata zai fi. Shi sa muke dinjarin mata su dinga aikin wa likitanci saboda kiyaye alfarman mata yan uwansu. Akwai abubuwan da bai zama dole sai mace namiji ya gani ba, sai ta tike. Misali ka kalli custom, ba sa amsa, maza ba sa haifan haihuwa sai in ta tike ta ka gagara sannan maza su zo. Mata duk su kenan, in kaga namiji ya zo kan mace a haikan haihuwa ta operation ne, amma abin da ya shafi karɓan haihuwa duk mata ke yi. To haka ake so ku tura mata su yi ilimi, ku tura su zama likitoci, su zama nurses, ta yadda za su zo su dinga kula da abubuwa da ba sai lalle namiji zai shiga wannan ba, saboda kiyaye alfarman mata. An fahimci abin da kyau? Wannan duka yana daga ciki. To sai sake cewa to duk wanda ya haka ja a yawmal qiyamati maglulatan yaduhu ila unqihi, zai zo ran kiyama hannunsa ya wato ya zama hannunsa ya nade zuwa wuyansa. Fa in qabbalaha, idan aka yi rashin sa'a sai ka sumbance ta, kai kiss kenan ko? To Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa uridat shafatahu fin nari, wannan leban za a gurza shi a wuta. Yawwa, kaji ka san garwashin wutar jahannama ko? To ba irin ta duniya ba ce. To ko ta duniya ce aka ce za a gurza lebanka akan ta duniya akwai matsala ai ko? To wannan ta lahira ne, leban za a gurza ta shine sakamakon abin da kai. Kaga wannan baka yi zina ba fa. Fa in zana biha, in ko ya kai ga zina da ita, to ai na taqat fakhzuhu, ranan kiyama cinyoyinsa za su yi magana. Wa shahidat alayhi, su ba da shaida akan su yawmal kiyama. Wa qalat, sai cinyoyinsa ce ana lil harami rakibtu, ni ne nan na hau haram. Fa yanzuru Allah ta'ala ilaihi bi ainil ghadabi, Ubangiji sai ya kalle shi da idan fushi, Allah ya kiyaye. Fa yaqa lahamu wajhihi, sai kaga laman fuskansa na zanzarowa. Fa yukabir wa yaqulu ma fa'alta, sai Allah ya tambaye shi me ka aikata ne? Fa yashhadu alaihi lisanuhu, sai harshen shi ya dinga ba da labarin duk abin da yayi. Fa yaqulu ana bima la yahillu nadaqtu, duk abin da kaga na faɗa bai halatta na faɗa ba, na faɗe shi. Muka dinga maganganun banza. Yanzu ba ga shagur ake budewa ta sex chat ba, sex chat. Yanzu ka shiga TikTok, haka za a ga live suke suna maganganun banza, ana tambayar mace a shekara nawa kika fara yin zina, tana ba da jawabi. Ko kunya bata je, a shekara nawa kika fara, kuma zinanki nawa, kuma adadin maza nawa kika kwanta da su. Shi ma ya ba da labari, ita ma ta ba da labari. La ilaha illa. Wannan abin duk yanzu a cikin al'umma ba ake yin sa. Sai sa wannan TikTok din da ka gan shi, disadvantage nashi ya fi advantage nashi yawa. Dan kafin zuwan TikTok gaskiya ba irin wayannan abubuwan sosai. To yanzu gashi nan ka shiga, kana son gani ko baka son gani, zaka ji wayannan maganganun ta batsa.